Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Baffa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Ukraine za ta kaddamar da manya-manyan hare-haren da aka jima ana jira akan dakarun Rasha. Tarayyar Turai za ta tura babban wakili a hukumar kare haƙƙin ɗan adam zuwa Cuba a watan Nuwamba mai zuwa. Ma'aikatar tsaron Sudan ta yi kira ga tsoffin sojojin ƙasar da su fito su ɗaura ɗamarar yaƙi a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa da dakarun RSF. A Najeriya, al'ummar wasu ƙauyuka da ke yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara ne suka koka da yadda 'yan bindiga suka hana su zuwa gona saboda hare-haren da suke kai wa yankin a yankunan.
Hana zuwa gona, ko kilomita guda mutum bai da ikon zuwa. 'Yan ƙauyukan wanda abin ya faru gare su daga ɗan sadau su ji ƙauyukan nasu an rufe hanyar su, sun hana bi.
Ƙauyukan nan da ke gaya maka muna cikin halin kunci, muna cikin damuwa domin sun mai da mu bayi. Talaka bai je gonar shi ya shiga balle ne na abin da bai ci da iyalai ne.
Akwai filin lafiya zinariya inda za mu taɓo batun ciwon baya ga mata masu juna biyu duk a cikin shirin. Amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Babban jami'in tsaron Ukraine ya ce ƙasarsa ta shirya ƙaddamar da manya-manyan hare-haren da aka daɗe ana jira akan dakarun Rasha. Oleksiy Danilov ya shaida wa BBC cewa harin da aka shirya kaiwan zai ba wa Ukraine damar samun nasara akan sojojin Rashan a yayin da take ƙoƙarin ƙwato yankunanta da aka mamaye. Bai bayyana ranar da za a ƙaddamar da hare-haren ba. To amma ya ce za a iya fara kai su daga gobe ko jibi ko kuma nan da mako guda. Dubban sojojin Ukraine ne aka ba wa horo akan harin ramuwar gayya, sannan aka ba su tankunan yaƙi da kuma manyan makamai waɗanda aka shigar wa ƙasar da su daga ƙasashen yamma. Dubban mutane ne ke zanga-zanga a Belgrade domin nuna goyon bayan su ga shugaba Aleksandar Vucic. Zanga-zanga ta biyo bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi kan kisan wasu da aka yi mutum 18 a farkon watan da muke ciki. Mr. Vucic ya buƙaci a yi shiru na tsawon minti guda domin tunawa da waɗanda aka kashe. Ministan harkokin wajen Hungary Peter Szijjarto da ɗan awaren Bosnia Milorad Dodik su ma sun yi jawabi ga masu zanga-zangar. Mr. Szijjarto ya ce an saba kaiwa al'ummar Hungary da Sabiya hare-haren babu gaira babu dalili. A don haka a yanzu za su tashi tsaye don kare kansu saboda suna da jajirtattun shugabanni. Tarayyar Turai za ta tura babban wakili a hukumar kare haƙƙin ɗan adam zuwa Cuba a watan Nuwamba mai zuwa. Eamon Gilmore zai duba yanayin da ake ciki tun bayan babban kamen da aka yi a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin da aka yi shekara 2 da suka wuce. Har yanzu akwai ɗaruruwan 'yan Cuba da dama da ke tsare a gidan yari saboda abin sahun zanga-zangar da suka yi. Babban jami'in da ke kula da manufofin ƙasashen waje a tarayyar Turai Joseph Borrell, wanda ke Cuba a yanzu, ya bayyana cewa
La Unión Europea no tiene.
The European Union does not have the capacity.
Ya ce ƙungiyar tarayyar Turai ba ta da iko ko muradin kawo Cuba sauye-sauye. To amma muna son a zauna a tattauna don hakan na da matuƙar mahimmanci. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Mahukunta a Mexico sun ce an saki 'yanci rani 175 da suka cika wata babbar mota a kudancin jihar Chiapas bayan tsare su. Jami'ai sun ce an ankarar da su ne daga nan ne suka yi wa motar diren mikiya suka dakatar da ita a wajen binciken ababen hawa. Wasu hotuna sun nuna yadda 'yanci ranin suka riƙa taimakawa juna a cikin motar. Yawancinsu daga Guatemala suke, sannan kuma suna tare da ƙananan yara. A farkon shekarar nan ma sai da aka gano wasu 'yanci rani fiye da 300 a cikin wata babbar motar inda suke kan hanyar su ta zuwa Amurka. Ma'aikatar tsaron Sudan ta yi kira ga tsoffin sojojin ƙasar da su fito su ɗaura ɗamarar yaƙi a yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa da dakarun RSF. Wata mazauniyar Khartoum, babban birnin ƙasar, ta ce.
Unfortunately, after the declaration of ceasefire.
Ta ce abin takaici shine bayan an ayyana tsagaita wuta, haɗuran da fararen hula ke gamuwa da su ma sai ƙaruwa suke. Sace-sace da cin zarafi duk sun ƙaru. Rahotanni sun ce ana ci gaba da gwabza faɗa a El Fashir, babban birnin yankin arewacin Darfur. An ji ƙarar manya-manyan makamai da safiyar jiya, kuma rahotanni sun ce mutum 11 sun jikkata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar da watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, babban jami'in tsaron Ukraine ya ce ƙasarsa ta shirya ƙaddamar da manya-manyan hare-haren da aka daɗe ana jira akan dakarun Rasha. Oleksiy Danilov ya shaida wa BBC cewa harin da aka shirya kaiwan zai ba wa Ukraine damar samun nasara akan sojojin Rasha a yayin da take ƙoƙarin kwato yankunan ta da aka mamaye.
Ga rahoton da Salihu Adamu Usman ya haɗa mana.
Babban jami'in tsaron na Ukraine Oleksiy Danilov bai faɗi ranar da Ukraine ɗin za ta fara ƙaddamar da hare-haren ba, to amma fa ya ce ƙasarsa za ta iya fara kai su daga gobe ko jibi ko kuma nan da mako da ke tafe. Dubban sojojin Ukraine suna ta horo da kuma atisaye domin hare-haren na ramuwar gayya a yayin da suka samu tankokin yaƙi da sauran makamai waɗanda ƙasashen yamma suka tanadar musu. Wakilin harkokin diplomasiya na BBC ya ce Ukraine tana nuna wa abokanta cewa za ta iya tada kura, sannan taimakon sojojinta da aka yi zai kawo sauyi a yaƙin da ƙasar ke yi da Rasha. A yayin hirar da ya da BBC, Danilov ya tabbatar da cewa sojojin haya na Wagner da Rasha ke amfani da su sun fara ficewa daga Bakhmut, birni da ya kasance fagen daga a baya-bayan nan. To amma fa ya ce suna sake shiryawa da kuma nausawa zuwa wasu wuraren uku, kuma hakan baya nuna za su iya daina yakar Ukraine din. Mr. Danilov ya ce ba wani abin tashin hankali ba ne ganin yadda Rasha ta fara kai makaman nukiliya zuwa Belarus, inda ya ce a wajensu ba sabon labari ba ne. Ukraine dai na ƙoƙarin shirya hare-haren ramuwar gayya tun watanni da suka gabata, to amma tana buƙatar lokaci mai tsawo domin horas da sojojinta kan makaman da take samu daga ƙasashen yamma. A ɗaya ɓangaren kuma Rasha tana shirya kare kanta idan farmakin na ramuwar gayya ya fara zuwa daga Ukraine. Alamu dai da yawa sun tabbatar da hakan a cewar Danilov, domin kuwa ƙasar na so ta nuna wa abokanta cewa za ta iya gada-gada Rasha sannan ta karɓo wasu daga cikin yankunanta da a yanzu ke ƙarƙashin ikon Rashar.
A gaida Salihu Adamu Usman. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai Najeriya, inda mahara ke ƙoƙarin ƙwace ƙarfin iko a wasu ƙauyuka da ke yanke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar. Mazauna ƙauyukan sun shaida wa BBC cewa maharan suna neman haramta musu yin noma a bana. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Masarautar Ɗan Sadau da ke yankin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara yanki ne da ya daɗe yana fama da matsalar tsaro. Jama'ar wannan yanki sun ce duk da bayanan da ake fitarwa cewa ana samun sauƙin hare-haren 'yan fashin dajin, har yanzu yankin nasu na fama da wannan matsalar. Mustapha Umar shine wazirin masarautar Ɗan Sadau, kuma ya bayyana irin halin da jama'ar ke ciki.
Sun hana zuwa gona, ko kilomita guda mutum bai da ikon zuwa. To sun samu dan wani wuri mutanen ƙauyukan Malile, Ruwan Toho, Mai Awaki da 'yan sawayu da suke dan kwalbatan wani abu na haƙar ma'adanai na zinari. Hasali ma dai ga 'yan ƙauyukan wanda abin ya faru gare su, wanda su daga Ɗan Sadau su ji ƙauyukan nasu an rufe hanyar su, sun hana bi, sai sun yi gangami a matsayin su na 'yan sa kai sun taho sun sai abin da suke buƙata su shiga cikin garuruwan nan nasu, abubuwa na more rayuwa.
Da daɗewa dai waɗannan mahara suna kai hari ne ko dai su kashe jama'a ko su kwashi abin da suke buƙata a ƙauyuka ko kuma su yi garkuwa da mutane. Amma a yanzu sun fara neman mamaye yankin da nufin sanya ka'idojin gudanar da rayuwa, kamar yadda shugaban ƙungiyar 'yan sintiri ta ƙaramar hukumar Marun, Abubakar Haruna, ya shaida mana.
Duk wanda ka gani kawai Ɗan Sadau gaba ɗaya barayi suna son su mai da su bayi kan halin da ake ciki ga yanzu, domin Male, Ruwan Tofa, Mai Goge, Zama Lafiya, 'Yan Sawayi, Ɗan Gurgu, Madada, Mai Awaki, Ɗan Dalla, Tudun Gabas, kai duka ƙauyukan nan da nake gaya maka muna cikin halin kunci, muna cikin damuwa, domin su mai da mu bayi. Babu lokacin da barayin nan ba su yi arayi su kwashi mutane. Ana iya sama da sati guda ana aikin gonar mutum guda, talaka bai je gonar shi ya shuka balle ne da abin da zai ci da iyalai ne. Kullum ana cikin wannan wahala.
Mun dai ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Zamfaran, kuma kakakinta Yazid Abubakar ya ce zai bincika ya kuma kira mu, amma har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto shiru muke ji daga wajensa. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
Ta yau ce dai ranar yara da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ware domin tunasar da al'umma da gwamnatoci kan mahimmancin yara waɗanda su ne manyan gobe. To albarkacin wannan rana, abokiyar aiki na Aisha Salisu Babangida ta leƙa wani ƙauye da ke tsakiyar birnin Abuja da ake kira Gishirin Ruga, inda makiyaya ne ke zaune a wurin shekara da shekaru amma ba tare da makaranta ko kuma asibiti ba. To sai dai wata baiwar Allah ta buɗe makarantar domin inganta rayuwar yaran. Ga rahoton Aisha.
Yaran ƙauyen Gishirin Riga kenan a aji ke darasin lissafi. Shekara ɗaya kenan da kafa wannan makaranta mai aji guda ɗaya tal, inda aka cusa dukkanin yaran ƙauyen.
Yanzu ina cikin wannan aji wanda aka gina da bulon ƙasa kuma aka yi rufi da jinka. Sai dai wani abun sha'awa shine yadda na ga an yi silin, wato ba lallai ne ka gane cewa zana ce a saman ba. A wannan aji guda ɗaya tal akwai yara fiye da 40 masu shekaru daban-daban.
Double G. Double G. Egg.
Kuma da alama kwalliya na biyan kuɗin sabulu, kamar yadda Anas da Aisha suka tabbatar. Burin Aisha shine zama malamar makaranta, inda shi kuma Anas ke son zama likita domin warware matsalolin da ke ciwa ƙauyen nasu tuwo a ƙwarya.
Sunana Aisha Salisu, shekaru na 9, ina son zama tita, in koyar mutane karatu.
Sunana Anas Buhari, shekara na 8, ina so in zama likita, in taimaka ma wanda ba su da lafiya.
Malam Abdulsamad shine malamin lissafi da Turanci a wannan makaranta mai aji ɗaya.
Ya ja hankali na shine in kika lura cewar a Najeriya yanzu ko a duniya gaba ɗaya, ƙasar mu Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan yara 'yan ƙasa da shekara 10 wanda ba sa cikin makaranta, ma'ana da Turanci out of school children, kuma musamman a arewacin Najeriya. So a matsayina na Bahaushe, in na tsaya na ga ci gaban da yake a duniya da ci gaban da aka samu a duniya ta hanyar ilimi, abin yana so samun rai sosai in ga cewar an ban mu a baya. So me zan iya yi in ga na ba da gudunmawa a wannan tafiya ta cewar mu farfado da harkar ilimi da kuma mu rage yawan yara wanda ba sa a cikin makaranta? To wannan kusan abin da ya ja raina kenan.
Hajiya Maryam Abdulmumini Augi ita ce ta ceto wannan ƙauye. To shin ko menene ya ja hankalinta?
Yadda dai abin ya faru, ina tafiya daga Abuja zan tafi Kano a jirgi, sai na hango rugaye da yawa daga jirgi. Sun ce akwai rugga haka da yawa a garin Abuja. I wonder in suna da makarantu ko suna da irin suna zuwa makaranta. Sai na tashi na tafi ina neman rugga, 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 sai muka zo wannan. To da muka zo wannan, wannan sai ya taba mana zuciya, saboda da dukkan alama kuna gani sun yi kusan sun fi kusa shekara 70 a wannan wurin yadda kuke ganin su a nan wurin. Shekara 70 ba makaranta, ba asibiti, babu ruwa, babu. Sai muka ga amma ya kamata a ce dai mun taimaka musu. Kun ga in sun wannan wurin ai yana kusa da Maitama.
Wataƙila da ana samun dubban irin su Maryam masu son ganin goben yara ta yi kyau, to da arewacin Najeriya bai shiga matsalar da ya samu kansa a ciki ba a baya-bayan nan. Aisha Salisu Babangida, sashen Hausa na BBC daga Gishirin Riga a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Gishirin Rigan da ke Najeriya. Haka lokacin yake a Tilaberi ta Jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin dai kun ji cewar Ukraine za ta kaddamar da manya-manyan hare-haren da aka jima ana jira akan dakarun Rasha. To madalla, yanzu kuma sai filin Lafiya Zinariya.